Dan uwa, kada ka manta YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Damman miliyarorin kuɗaɗe sefa kusan sefa miliyar 43 ne hukumar da ke yaƙi da bazuwar al'amuran cin hanci da rashawa a ƙasarmu ta Nijar, Kwaldef, ta yi ƙoƙarin karɓowa daga gurin 'yan haskare a gurin mutanen da suka yi ta amfani da zarto na gagirar dukiyar ƙasa ba kan ƙa'ida ba, wato ta ɓarauniyar hanya. Jaridar Nijar Inter Hebdo ta ce a makon da ya gabata ne shugaban hukumar Kwaldef, Kanal Abdulwahid Jibo, tare da rakiyar makarraban shi mambobin wannan hukuma suka gana tare da shugaban ƙasa Brigadier General Abdulrahman Tchiani, wannan kuma domin bayyana wa shugaban ƙasar sakamakon aikin da hukumar ta Kwaldef ɗin ta yi ya zuwa ranar 19 ga watan Afril 2024. Jaridar ta ce kuɗi sefa har miliyar 42 da miliyan 930 da jika 622 da dala 162 da tamma uku ne hukumar ta Kwaldafkin ta karɓo a gurin 'yan sara suka da dukiyar ƙasa, wato cewa kuɗi sefa miliyar 24 da miliyan 312 da 'yan kai hukumar ta riga ta karɓo su, ya yi sauran kuɗi sefa miliyar 18 da miliyan 617 da 'yan kai, waɗanda su kuma sannan a hankali ana bin sawu ana shirin karɓo su suma dai a cikin waɗannan 'yan kwanuka. Ake haba ke jeki jeki Kwaldef kwalkwado kwaldike Kwaldef kwaldo binciko ake bincike haba binciko mana ki gani ina aka yi ɓanna, ina aka yi sussuka da dukiyar ƙasa. A kashi aiki kai. A kai haba ka kashi aiki ki a gashe ki Kwaldef. A ki haba Allah ya kare ki Kwaldef. A tsare ana magana to kaji aiki mallam, kaji aiki, haka ake so Kwaldef. Ku ba da kyau, ku saita da kyau a bincika. Kwarai kau. Jaridar Lokuriya ta ce to a kai haba kai ku dakata, awa hangan kai na kuɗan dakata kaɗan kan. Ta ce kayo kai muke faruwa ne a Kwaldafkin. Jarida ta ce ayo wasu mashoyi ne suke cewa wai ana maganar cewa akwai wani tulin tarin ƙazaman dosiye na kuɗin kurna da rumace da aka yi da dukiyar ƙasa a shekarun baya, tarin dosiyan facaka waɗanda ake maganar cewa wai sun ɓace. Wai idare kai dare ta ina to kai kashi wasu ɓace, dosiye sun ɓace. A da ya bincika a ɗau hitila cocela a da ya bincike. Ta ce waɗannan mashiyoyin ma cewa suka yi wai samun labarin ɓacewar waɗannan dosiyan ke da wuya. Ake maganar cewa wai akwai ma waɗansu mambobin ita hukumar ta Kwaldef waɗanda wai suke shirin yin marhabus, wato yin la'akari da irin rantsuwar da suka sha kamun su kama wannan aikin binciken almandahanar. Ta ce tarin dosiya ne waɗanda aka ce sun ɓace, wai tarin dosiyan cacakar dukiyar ƙasa da aka yi tun a lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammadu da na lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasa Bazoum Muhammad. A cewar jaridar Tele Kuriye, yayin da a nan haka ƙasar Amurka ta amince da matakin kwakwashe sojojinta daga cikin wannan ƙasa ta Nijar. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce a ranar 16 ga watan Maris 2024 ne, idan kuna tune, gwamnatin mulkin soji a nan gida Nijar ta buƙaci ƙasar Amurka da ta tattare nata ya nata, wato sojojin ƙasar Amurkan baki ɗaya ta bar wannan ƙasa ta Nijar, wato hulɗar aikin soji ta tsakanin ƙasar Amurka da Nijar an soke ta. Ta ce nan zuwa 'yan kwanaki masu zuwa za a yin wani zaman tattaunawa na musamman tsakanin ɓangarorin guda biyu, wato domin a shimfiɗa ajanda kalandar ficewar sojojin ƙasar Amurka daga Nijar. Ta ce hulɗar aikin soji ta tsakanin ƙasar Amurka da Nijar wadda ta samo tushe tun a shekarar 2012, yanzu haka 'yan Nijar sai nuna mata ƙiyayya suke ta yi ta hanyar bayyana sanarwoyi da fitowa zuwa halartar tarurrukan gangami da na jerin gwano. Sojoji guda biyar ne suka samu raunuka a sitkin Onaha na Lada, yankin Difa, wato bayan wani kwantan bauna wanda tsageru 'yan Boko Haram suka haƙa wa jami'an tsaron a makon da ya gabata a Diffa. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce wato sojoji ne waɗanda suka je maye gurbin abokan aikinsu jami'an tsaro a gurin ayyukan tattalin gandari na Lada a Diffa. Ta ce Allah da ikon shi Allah ya kare, ba a samu asarar rai ba, wanda kuma shin wannan labarin ke da wuya sai gwamnan birnin Difa Muhammadu Bagadoma tare da rakiyar muhimmiyar tawaga ya kai ziyara a wannan guri, wannan kuma domin ganewa ido halin da ake ciki a wannan yanki inda ake gabatar da wannan aiki na gyaran gandari da kuma ƙara nuna wa sojojin goyon baya na mayan magabatan wannan ƙasar da goyon bayan al'ummar wannan ƙasa baki ɗaya. Haka zalika gwamnan birnin Difan ya ziyarci sojawan da suka samu raunuka a wannan rana. Gwamna ya ce wannan Harin da 'yan Boko Haramun kin suka kawo a wannan sit na Onaha Lada Difa ko kaɗan ba zai sa a yi ƙasa a gwiwa ba, wato a fannin da ya shahi neman cimma buri na neman samun wadatattar cimaka a cikin wannan yanki. Babban buri wanda manyan magabatan wannan ƙasa, musamman ma shugaban ƙasa Brigadier General Abdulrahman Tchiani ya sawa gaba, wato na fatan ganin a samu wadatar cimaka a cikin faɗin ƙasar mu ta Nijar, birni da ƙauye, ta hanyar wannan gagarumin tsari a ƙarƙashin inuwar ma'aikatar Onaha a jagorancin ofishin ministan gidan gona. Ayo kai na haka sai dai a ce ga wani sarkafan salisalar sallar samun sa'a sarƙar sasarin salta-salta hanyoyin zirga-zirgar motoci a cikin wata unguwa ta birnin Yamai. Sululululululululu salkilele salci. Kaga hanyoyin zirga-zirgar motoci kai malam, kaga abin yo malam, kaga yadda ake sabunta unguwar ta hanyar samun waɗannan hanyoyin zirga-zirgar motoci a birnin Yamai, musamman ma dai malam idan ka ɗago daga hanya dai wannan san metir bayan santar Ayere, ka sha ka tahi malam, ka je har Black Sangwar ka wuce, to wannan silbebiyar hanya ta zirga-zirgar motoci, kaga dai gyaran da aka mata, kaga dai irin gyaran da ake cikin yi mata malam a wannan lokacin. Aikin Salihu Buda ne, aikin Federation kamfanin Ibat Sarle, wannan kamfanin na gida Nijar dai, wannan na gine-ginen nan dai namu dai na gida Salihu Buda, Allah aikin shi ne. Alƙur'an kyauta ruwa Allah, shi da kanshi ne yake wannan aiki, yace gudunmuwar shi ta musamman zuwa ga CNSP, gudunmuwa ce zuwa ga shugaban ƙasa Tchiani da gwamnatin Ali Lamine Zeine da al'ummar ƙasar Nijar, musamman ma mazauna wannan unguwa masu bin wannan hanyar zirga-zirgar motoci. Nan dai hanya da yawan ta santar Ayere bayan ta, kaga irin yadda ake aikin nan malam, kana gani ho malam, gashi nan ana ta yi. Ga kuma daga nan Black Sangwarkin malam, ka ɗauko malam tudurwa kace zaka gamiya da wannan hanya ta bayan Fenifoot nan dai kana gani malam ho, gashi kana gani, ba ha magana latirita ake ba ko gargari, a'a kwalta guduran ne kana gani ga nan an sulsulbi guduran, kana ga Salihu Buda gashi nan shine yake. Allah kyauta ruwa Allah, dan dai a faranta wa al'umma rai, a daidaita dai a samu sauƙin zirga-zirgar motocin nan a birnin Yamai. Irin kukan ga da ake na cewa hanya ta lalace ko ba adam, a Salihu Buda ya ce nan dai shi ya yi wannan ƙoƙari dai kai da sunan ƙasa, da sunan al'ummar ƙasa, da sunan shugaban ƙasa Tchiani, da sunan CNSP. Kaga abin kai in ka tai gaba kuma can gaba tudura ka wuce wannan wurin, daga nan dai Black Sangwar in ka tai tudura ka je can ka game can waccan hanya ta bayan Fenifoot nan station Eni, nan ma dai ga nan dai Salihu Buda duk ya kwaso kayan aikin na basu dan karan da su motocin na aiki malam, su carakacen nan da ma'aikata ƙwararru da suka san aikin gine-gine. Sannan in kai to nan ka komo baya can baya wannan unguwa ta can gaba gaban dai Black Sangwar, a can ma ana ci ana ta yin sulba sulban hanyoyin zirga-zirgar motoci, duk dai Salihu Buda ne PDG da wannan na Ibatsar. Kyautarwan Allah malam, gudunmuwa mutanen nan ke ta yin ƙoƙarin nan. Ƙasa ta fara girkuwa, tubarkalla kana jifa nan dai kana ganin wurin Rasha ta kama mu nan wurin, nan ƙasar China ta kama, nan ƙasar Turki, nan ƙasar Iran, nan wannan ƙasa kowa na jawarcin mai kowa sai yake yi da mu Nijar. Ana cikin farin cikin nan malam Salihu Buda ya ce to ni ma gana kullum kuma yake kana ji ba ho bari ba yake ho ya kama yi ne ba, in dai da sunan Tchiani ne, in dai da sunan CNSP ne, da sunan sojoji. Jaridar Le Nouveau Républicain ta ce in dai kamfanin Ibat Sarl ne ƙasar nan fa yayi fice. Yau shekaru 26 kenan da wannan kamfanin na Ibat Sarl ke gabatar da ayyukan gine-gine mala a ƙasar mu ta Nijar, kama daga ayyukan na gyaran hanyoyin zirga-zirgar motoci da gina su, in na latiriti in ne, in na guduran kin ne, in ayyukan gyaran gandari ne, yin riyoshi, forage, in wani abin da ya shafi aikin curage na mar, kamfanin na Ibat Sarl da aikin shi ne. Sun yi ayyuka iri-iri malam makamancin hakan a Maradi, a Tawa, a Zandar, a Tilaberi da ma cikin sauran yankuna a cikin wannan ƙasa. Jarida ta ce a ɗauki ɗan ƙaramin misali daga shekarar 2021 zuwa yau. Misali ta ce in ka ɗauka kamfanin Ibatsar ya yi tilin tarin ayyuka da dama na gyaran gandari, musamman ma a cikin yankunan Tilaberi irin su cikin City in Seberi, Kwalo da Jomana da Jambala. Haka zalika kuma gashi kwanakin bayan can fa a farkon kamun mulkin sojin nan a Zandar an yi bikin karɓar waɗansu hanyoyin zirga-zirgar motoci waɗanda kamfanin na Ibat ne ya gina su, irin dai malam waɗannan Piste Rural a Magarya da Murya da Dungas. Sakamakon aiki wanda gwamnan birnin Zandar na yanzu da kanshi ne ya karɓi wannan sakamako ya ansa, suka hukuma ta karɓi aikin nan fa, aka ba kamfanin Ibat ɗin takardun shaida, aka ce aiki yayi, aka jinjina mashi, aka ce wannan aiki naka haka ake son shi, ka cika alƙawali, aka ce wannan aiki yayi yadda ake son shi. To kaji fa irin su ne ya kamata mu dinga yin tunƙaho da su, maimakon a ce sai wani kamfani daga wata ƙasa ya taso, ga mu da namu na gida, ga irin namu na gida, a dinga yi da namu na gida. Ƙwarai ko Ibat ko ƙwarai ko namu ne na gida ba ja, wai kare ya mutu gonar kura. To ni kuma sai a makon gobe idan fa Allah yayi.